Masu saurare, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan labari mai suna Amaryar Room 47, inda za mu tashi a babi na uku mai taken daren da wani ya kulle mu. To fa. Tun daga wannan daren Munirat ta yi imani cewa akwai wani abu a cikin otal ɗin, wani abu da bai kamata ya kasance ba. A ƙaƙara ƙaƙa. A washe garin wannan rana, bayan Salim da Munira sun dawo daga yawon buɗe idanu, inda suka zauna suna 'yan tattaunawa. Inda Munira ta lura da yadda idanuwan Salim ke kallanta cikin wani irin yanayi mai zurfin gaske wanda ba zai iya misaltuwa ko bayyanuwa cikin kalmomi ba. Kamar yana ƙoƙarin tabbatar mata da cewa lallai tana cikin aminci, amma sam zuciyarta ta kasa yadda ko aminta da hakan. Ƙarar wani irin bugu suka ji, inda Munira ta yi tsalle ta koma gefe. Salim, kana ji kuwa? Kofin da ke hannunta ne ya faɗi ƙasa. Inda Salim ya yi murmushi, eh, watakila iska ce ta hura shi. Ki kwantar da hankalinki, babu komai. Amma babu iska, babu wani taga da yake a buɗe a wannan lokaci. Waige-waige suka shiga yi don tabbatar da cewa ko akwai taga ko wata ƙofa da take saka iska yake shigowa, domin jin bugun yana ci gaba da zuwa gare su. Sai Salim ya miƙe yana cewa bari ya je ya duba. Lokacin da ya fita daga falon, ta ji kamar wani abu yana kallon ta daga wani wuri. Juyawa ta yi da sauri Munirat, inda idanunta suka sauka akan wani hoto da ke gefen ɗakin. Hoton aure ne tsoho mai launin rawaya saboda tsufarsa. A ciki akwai amarya cikin kayanta na aure, sannan kuma kusa da ita akwai wani bawan Allah mai tsananin kama da. Lokaci guda ta ƙara ƙura idanunta don tabbatar da abin da idanunta ke gane mata. Ta rasa numfashinta, wannan fuskar, wannan murmushin, wannan idon da baya canzawa Salim ne. Amma wannan hoton an ɗauke shi tun shekarar 1974. Zuciyarta tuni ta fara tsalle da tsoro. Yaya zai yiwu kuwa hakan? A hankali ta ci gaba da takawa zuwa gaban wannan hoto, inda ta sa hannayenta guda biyu ta ɗauke shi, tana ƙura mishi ido, tana kallon shi sosai domin sake tabbatar da abin da idanunta suke gane mata. Jin ƙarin takun Salim ya sa ta yi saurin ɓoye shi a bayanta. Salim ya yi saurin ƙarasowa cike da mamaki. Munirat, me kike riƙe da shi haka? Me kike ɓoyewa? Bata amsa mishi sam ba, amma a cikin zuciyarta tambayar da ta fara kawowa shine, wanda kuma shi ya fi bata tsoro, shine wane ne Salim? Menene gaskiyar wannan lamarin da ya fara faruwa da ita? To masu saurare, a nan za mu dasa aya, sai ku tara a shiri na gaba inda za mu tashi a babi na huɗu. Allah ya kai mu da rai da lafiya, amin. Sai ku shishshirya domin yana ɗauke da abubuwan ban tsoro sosai. Na gode.